Bayan da dukkan ƙabilun Bani Isra'ila 12 suka haɗa kai, suka naɗa Annabi Dawud a matsayin sarkinsu, sai Annabi Dawud ya fahimci wani muhimmin darasi na siyasa, wato, birnin Hebron, inda yake mulki, birni ne da ke kudancin ƙasar kuma ya fi karkata ga ƙabilarsa ta Yahuza kawai. Don haka, domin ya zama babban sarkin Bani Isra'ila cikakke, yana buƙatar sabon birni babba wanda ke tsakiyar ƙasar, wanda babu wata ƙabila da za ta ce ita ke da iko da shi kacokan. Ai kuwa, sai idanun Annabi Dawud suka karkata kan wani tsohon birni wanda yake kan tsauni wanda ake kira Jebus, wanda daga baya ya koma Urushalima. Wannan birni, ƙabilar Jebusawa ne suke zaune a cikinsa, kuma wuri ne da maƙiya ba su taɓa cin nasara ta yaƙi a kansa ba, saboda yana saman tudu, kuma an kewaye shi da manyan katangu na dutse. Sa'ad da Annabi Dawud alaihi salam da rundunarsa suka tunkari birnin Jebus, sai Jebusawa da ke ciki suka cika da taƙama da rainin hankali, suka leƙo ta saman katangun birnin, wato ganuwa, suka dinga yi wa Annabi Dawud ba'a suna dariya suna cewa, "Ba za ka taɓa iya shigo mana nan ba, hatta makafinmu da guragunmu sun isa su kore ka da mayaƙanka." Wannan magana ta sosa ran Annabi Dawud alaihi salam, sai ya fahimci cewa fasa katangar a shiga da ƙarfi ba zai yiwu ba, don haka sai ya nemi wata dabara ta yaƙi. Annabi Dawud alaihi salam ya ba da sanarwa a cikin mayaƙansa cewa duk wanda ya fara gano wata hanya ta kutsa kai cikin birnin, kuma har aka daki Jebusawa da suke cikin wannan birnin, to shi ne zai zama babban kwamanda na runduna ko kuma na sarautar Annabi Dawud alaihi salam. Ai kuwa, a nan ne Joab, ɗan uwan Annabi Dawud wanda a kullum yake neman hanyar tabbatar da kansa a matsayin gwarzo, ya gano wani sirri na birnin. Ashe, Jebusawa suna da wata ɓatacciyar hanya ta rami wadda take bi ƙarƙashin birnin, wadda an ce da ita suke amfani wajen ɗebo ruwa daga wani marmaro na Gibon idan an yi musu ƙawanya a lokacin yaƙi. Saboda haka, sai Joab da wasu zaɓaɓɓun jarumai suka bi ta wannan ramin na ruwan a asirce suka hauro har tsakiyar birnin, kuma suka shiga cikin ƙofar birnin suka buɗe ta. Su kuma sauran dakarun Annabi Dawud alaihi salam sai suka afka ma Jebusawa da yaƙi. Duk da cewa Jebusawan ba su yi shirin yaƙi ba, amma suka gwabza kuma aka yi nasara a kansu. Wannan nasara ta sa aka sauya wa Jebus suna zuwa birnin Annabi Dawud ko kuma Urushalima. Kuma a nan Annabi Dawud ya kafa fadar mulkinsa, inda Sarki Hiram na ƙasar Tayar, ko mu ce ƙasar Lebanon ta yau, ya aiko masa da ƙwararrun magina da kuma itacen al'arz masu tsada domin gina masa katafaren gidan sarauta. Amma duk da wannan gagarumin nasara ta siyasa da gine-gine, zuciyar Annabi Dawud ba ta kwanta ta samu nutsuwa ba, domin ya san cewa idan har birninsa ya zama cikakke, dole ne ya zama ba cibiyar mulki kawai ba, dole ne ya zama cibiyar addini ta bautar Allah. Kuma ga shi a lokacin, akwatin alkawari wanda ke ɗauke da allunan dokokin Allah wanda Allah ya ba wa Annabi Musa, wato Attaura, ya shafe shekaru da dama ajiye a garin Kariyas Jerim, kuma ba a kula da shi yadda ya kamata. Kuma duk garin da wannan akwatin ya kasance, to can ne cibiyar addini ta wannan ƙasan. Saboda haka, domin maida Urushalima ta zama cibiyar addini, ya zama wajibi a ɗauko akwatin alkawari a dawo da shi wannan birnin. Don haka sai Annabi Dawud alaihi salam ya tattara mayaƙa 30,000 domin su je su ɗauko wannan akwatin mai alfarma kuma su kawo shi wannan sabon babban birnin nasa cikin girmamawa. Sai dai a cikin zumuɗi na yin wannan aikin alkhairi, sai suka yi watsi da wata dokar Allah. Maimakon su bi umarnin Attaura yadda Allah ya ce, malamai kaɗai ne firistoci za su iya ɗauko wannan akwatin a kafaɗarsu, kuma su ma sai sun yi amfani da sanduna domin kada su taɓa wannan akwatin.
Maimakon su bi wannan tsarin, sai suka kauce daga wannan tsarin suka yi gaggawa. Amma sai suka ɗauko wata sabuwar amalanken shanu suka ɗoro akwatin a kai kamar yadda arna suke ɗaukar gumakansu a kan amalanke. Yayin da suke tafiya suna kaɗe-kaɗe da raye-raye, sai shanun suka yi tuntuɓe a wani wuri da ake niƙa hatsi. An ce wani mutum mai suna Uzza wanda ke tafiya a kusa da amalanken ne ya miƙa hannunsa ya riƙe akwatin domin kar ya faɗi ƙasa. Ai kuwa nan take wutar fushin Allah ta sauka a kan wannan mutumin, ya faɗi a wurin ya mutu ƙonanne. Wannan al'amari ya jefa tsoro da firgici a ran Annabi Dawud alaihi salam. Sai ya gane cewa tsarkin Allah ba abin wasa ko gaggawa ba ne. Kyakkyawar niyya ba ta isa idan an saɓa doka. Sai Annabi Dawud alaihi salam ya ji tsoron kawo wannan akwatin cikin birninsa, sai ya sa aka ajiye shi a ƙauyen birnin a gidan wani bawan Allah mai suna Obed Edom. Bayan wata 3 kuwa da ajiye akwatin, sai labari ya riski Annabi Dawud alaihi salam cewa Allah ya buɗe wa gidan Obed Edom ƙofofin albarka da arziki ta ko'ina saboda kasancewar wannan akwatin a gidansa. Wannan ya ba Annabi Dawud ƙwarin gwiwa kuma ya fahimci kuskurensa na farko. A wannan karo sai ya shirya komai bisa tsari da tsarkake kai. Ya umarci malamai da su ɗauko akwatin a kafaɗunsu da sanduna domin su kawo shi cikin birnin Urushalima. Da suka ɗauki akwatin, duk bayan da suka yi taku 6, sai Annabi Dawud ya sa a tsaya a yanka babban sa a matsayin sadakar godiya ga Allah don nuna cewa Allah ne sarkin gaskiya. A wannan rana, Annabi Dawud alaihi salam ya cire dukkan tufafinsa masu nauyi na nuna sarauta, wanda ke nuna matsayi da taƙama. Maimakon haka, sai ya sanya wata riga shara-shara ta lilin wadda malamai ke sakawa. Yayin da akwatin yake shiga cikin birnin Urushalima, sai aka busa ƙahonni kuma aka buga kuge, jama'a suna ta murna. Cikin wannan tsananin shauƙin ne da ƙaunar Allah da farin ciki marar misaltuwa, sai Sarki Annabi Dawud ya riƙa tsalle da rawa da dukkan ƙarfinsa a gaban akwatin Allah. Bai damu da cewa shi sarki ba ne wanda dukkan jama'a suke kallo. Amma yayin da wannan bikin yake gudana, matarsa Michael, diyar tsohon sarki Talutu, tana leƙe ta tagar gidan sarauta da ta hango mijinta babban sarkin Bani Isra'ila yana tsalle yana rawa a cikin tufafi masu sauƙi a gaban bayi da talakawa, sai ta ji wani irin takaici da ƙyama ya ziyarci zuciyarta. A idonta, wannan ba ɗabi'ar sarakuna ba ce, zubar da aji ne da mutunci. Saboda haka, bayan an gama bikin an ajiye akwatin a cikin wani tanti da aka shirya masa, Annabi Dawud alaihi salam kuwa ya dawo gida cikin farin ciki domin ya sanya wa iyalinsa albarka. Bayan ya shigo gida, kafin ya yi magana, sai Michael ta tunkare shi da ba'a da habaici tana ce masa, lallai yau sarkin Bani Isra'ila ya ƙasar wa kansa girma, ya fita babu kayan sarauta tare da shi, kewaye da shi bayi da fadawa, yana rawa kamar yadda wani wawan mutum maras kunya zai yi. Wannan kalami ya yi wa Annabi Dawud alaihi salam zafi sosai, domin ita tana duba girman duniya ne, shi kuma yana duba girman wanda ya bashi duniyar ne. Ai kuwa a cikin kakkausar murya, Annabi Dawud ya ba ta amsa wadda ta zama darasi har abada, ya ce mata, a gaban Ubangiji ne na yi rawa, wannan dai Ubangijin da ya zaɓe ni ya ƙi mahaifinki da dukkan gidanku, kuma ya sanya ni shugaba a kan dukkan al'ummarsa Bani Isra'ila. Kuma bari in gaya miki, zan ƙara ƙasƙantar da kaina fiye da haka. A idona zan zama ƙasƙantacce, amma a idon waɗannan bayin da kike magana a kansu, a wajensu ni mai daraja ne. Tarihi ya tabbatar da cewa saboda wannan girman kai da raina aikin Allah da ta yi, an hukunta Michael da rashin haihuwa. Ta kasance bakararriya har ranar da ta koma ga mahaliccinta ba ta haihu ba. Bayan komai ya natsa, Annabi Dawud yana zaune a cikin katafaren gidansa na itacen al'arz na sarauta, Sai ya kalli waje kuma ya hango tantin da akwatin alkawari yake ciki, sai wani kishi ya kama shi. Sai ya kira Natan. Wasu sun ce annabi ne, wasu kuma sun ce a'a, zai iya zama waliyi ne ko kuma wani babban bawan Allah, amma ba annabi ba ne. Sai Annabi Dawud ya ce masa, "Duba ya Natan, ni ina zaune a gida na al'arz mai kyau, amma a ce akwatin Ubangiji yana zaune a cikin tanti." Sai Annabi Dawud ya ce, "Ko da dukiyata za ta ƙare duka, sai na gina wa Allah babban ɗaki wanda zan saka akwatinsa a ciki." Ai kuwa sai Natan ya amince nan take, ya ce masa, "Ya shugabana, ka yi duk abin da ranka ya so, domin Allah yana tare da kai." Amma an ce a wannan daren wannan ranar, Allah ya yi magana da Natan ya ce masa ya koma ya dakatar da Annabi Dawud alaihi salam. Saƙon Allah ya zo ga Annabi Dawud alaihi salam cewa ba zai gina masa gida da kansa ba, domin ya kasance shi mutum ne mai yawan yaƙi, wanda kuma ya zubar da jini da yawa. Amma ya bari akwai ɗansa da zai gaje shi, wanda zai zama mutum mai salama, wato Annabi Suleiman alaihi salam, shi ne zai gina haikalin wurin bautar Ubangiji. Amma duk da wannan hanin, sai Allah ya saka wa kyakkyawar niyyar Annabi Dawud da wani alkawari wanda ya fi ginin dutse girma da ƙarfi. Allah ya ce masa, "Tun da ka so ka gina mini gida, ni kuma zan gina gidanka, wato zuriyarka za ta tabbata har abada. Zan tabbatar da gadon sarautarka ba zai taɓa yankewa ba, kuma ƙarshen mulkin zuriyarka ba zai zo ba." Wannan shi ne babban alkawarin da Allah ya yi wa Annabi Dawud, wanda ya nuna cewa a cikin zuriyarsa ne za a ci gaba da samun sarakuna da annabawa masu daraja. Kuma Annabi Dawud jin wannan magana ya tashi ya shiga cikin tentin Ubangiji inda aka ajiye akwatin alkawari, wato wurin bauta. Ya zauna a ƙasa cikin zurfin tunani da tawali'u, yana cewa, "Wane ne ni, ya Ubangiji, kuma wane ne iyalina da ka kawo ni har wannan matsayi?" A haka dai ya ci gaba da godiya da ƙasƙantar da kai a gaban Allah. Bayan wasu shekaru masu yawa na zaman lafiya da ɗaukaka sun wuce, sai wata guguwa ta fara kaɗawa daga cikin gidan sarauta. Annabi Dawud alaihi salam ya tsinci kansa a cikin wani babban ƙalubale, wato yadda zai tafi da iyalansa waɗanda suka girma cikin daular sarauta. Babban abin takaicin shi ne yadda babban ɗansa Absalom ya fara nuna kishin mulki, wato shi yanzu mulki yake so. Absalom mutum ne mai kwarjini, kyan sura da magana mai daɗi wadda take sace zuciyar talakawa nan take. Maimakon ya jira sai lokacin da Allah zai ba shi sarauta, sai ya fara amfani da dabarun siyasa domin ya juyar da zukatan mutane daga mahaifinsa zuwa gare shi. Tsawon shekaru 4 an ce Absalom yana tsayawa a ƙofar birnin Urushalima, duk wanda ya zo birnin da ƙorafi ko kuma neman adalci, sai Absalom zai rungume shi ya ce masa, "Duba, lallai ƙorafinka mai kyau ne, amma kash, babu wanda sarki ya naɗa da zai saurare ka. Ina ma dai ni ne alƙalin wannan ƙasar, da duk mai buƙata idan ya zo gare ni, sai na yi masa adalci." Ta wannan hanyar ne ya gina wata runduna ta ɓoye a cikin birnin. Kuma an ce daga ƙarshe ma ya je ya nemi izinin mahaifinsa a kan wai zai tafi birnin Hebron wai don ya gudanar da ibada, amma ashe taron tawaye zai je ya ƙulla. Bayan ya je a can garin Hebron kuwa, sai ya busa kuge ya kuma ayyana kansa a matsayin sarkin garin, kuma mutane da yawa suka bi shi a matsayin sarki. Har da babban mai ba Annabi Dawud alaihi salam shawara, wanda aka ce mutum ne mai basira wajen dabarun yaƙi da mulki. Lokacin da labari ya isa ga Annabi Dawud alaihi salam cewa ɗansa ya kafa gwamnati a Hebron, kuma yana shirin tunkaro Urushalima da runduna domin karɓan babbar mulki, sai Annabi Dawud ya nuna wani hali na shugabanci wanda ya ba kowa mamaki. Maimakon ya rufe ƙofar birnin ya ce, "Mu jira su su zo a gwabza yaƙi," sai ya ce, "Ku tashi mu gudu, domin idan muka tsaya, Absalom zai zo ya halaka mu."
kuma zai lalata wannan birnin mai tsarki da takobinsa. Wato dai, Annabi Dawud baya so a zubar da jini. Wannan kuma shine darasi na farko. Annabi Dawud ya gwammace ya rasa mulkinsa da ya ga an zubar da jinin mutanen da ke ƙarƙashin mulkinsa. Sai Annabi Dawud ya fice daga fada da kansa, yana lulluɓe da mayafi, ƙafafunsa babu takalma, yana tafiya yana kuka. Dubun dubatar mutane kuwa suka bi shi a baya. Lokacin da suka gangaro wajen marmaron Kidron, sai malaman Firistoci suka fito da akwatin alkawari don su tafi da shi daga garin tare da Annabi Dawud domin kariya. Amma sai Annabi Dawud ya tsayar da su ya ce, "Ku mayar da akwatin Allah cikin birnin, idan na sami tagomashi a idon Allah, tabbas zai dawo da ni in sake ganin wannan akwatin. Amma idan Allah ya yi nufin yi min wani abu ne, to ga ni nan gare sa, ya yi mini duk abin da ya ga dama." Lallai wannan shi ne ƙololuwar dogaro ga Allah. Yayin da Annabi Dawud yake hawa Dutsen Zaitun cikin sanyin jiki domin fita daga garin, sai ga wani mutum mai suna Shimei daga dangin tsohon sarki Talutu ya fito. Sai Shimei ya fara jifan Annabi Dawud da duwatsu da ƙasa, yana ihu yana zagi yana cewa, "Fita azzalumi, jinin gidan Talutu ne ya dawo kanka, Allah ya ƙwace mulki daga hannunka ya ba wa ɗanka Absalom." Sai jarumawan Annabi Dawud alaihi salam, musamman Abishai, suka harzuƙa. Abishai ya zare takobinsa ya ce, "Me yasa wannan mataccen karen zai zagi shugabana sarki? Bari in tsallaka in yanke kansa yanzu." Amma sai Annabi Dawud ya dakatar da shi da wata magana mai zurfi ya ce, "Ku bar shi ya yi zagi, domin wataƙila Ubangiji ne ya ce masa, 'Zagi Dawud.' Idan ma ɗan cikina yana neman raina, to me kuke tsammani daga wannan don ya zage ni? Wataƙila idan Ubangiji ya ga wannan ƙasƙancin da ake mini, zai iya saka mini da alkhairi maimakon wannan halin da nake ciki." Annabi Dawud dai ya fahimci cewa komai yana hannun Allah, kuma wannan jarabawar tana buƙatar haƙuri ba ramuwa ba. Daga nan ya bar garin ya tafi cikin daji, ya ci gaba da rayuwa irin wadda ya taɓa yi a daji. Bayan wasu kwanaki da tafiyarsa, sai Absalom ɗansa ya zo birnin kuma ya hau karagar mahaifinsa, ya zama babban cikakken sarki mai iko akan dukan Bani Isra'ila. Daga nan sai Annabi Dawud ya yi amfani da wata hikima, ya tura amininsa Hushai domin ya koma birnin Urushalima kuma ya yi ƙaryar cewa shi ma ya koma ɓangaren Absalom. Manufar Annabi Dawud alaihi salam a nan ita ce domin Hushai ya rushe duk wata shawarar da sarki zai shirya domin cutar da shi. Ai kuwa sai babban mai ba Annabi Dawud alaihi salam shawara sai ya ba sabon sarki Absalom shawaran cewa, "Ya shugabana, bari in ɗauki jarumai 12,000 mu bi sawun Dawud yanzun nan, na san yana can gajiye, kawai mu je mu kashe shi shi kaɗai, sai kuma mu dawo da sauran mutanen da suka bi shi." Ai kuwa jin wannan shawarar mai haɗari sosai, sai Hushai ya tashi ya ce, "A'a, wannan karon shawarar taka ba ta da kyau." Sai ya ce, "Ya shugabana, mahaifinka jarumi ne, kuma mutanensa kamar zakuna ne da aka sace wa ‘ya'ya. Zai ɓuya ne a cikin kogo. Saboda haka ni a shawarata, ka jira ka tara dukkan Bani Isra'ila daga kowane saƙo, sannan ka jagoranci rundunar da kanka, ka je ka yaƙe shi kuma ka dawo da nasararka." Ai kuwa sai Absalom ya yarda da wannan shawarar ta Hushai, saboda tana cike da jinjina da kuma girman kansa. A nan ne Allah ya ruguje shirin Absalom kuma ya ba wa Annabi Dawud lokacin da zai je garin Mahanaim domin ya shirya kansa. Bari mu dakata a nan a cikin tarihinmu na Annabi Dawud alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyo na gaba domin jin ci gaban wannan tarihi. Muna yi wa kowa barka da shan ruwa, da fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu kuma ya nuna mana ƙarshen wannan wata mai albarka, ya ba mu dukkan alkhairan da suke cikinsa, amin summa amin.